Wannan hukuma ce ta NAPTIP, wato National Agency for the Prohibition of Trafficking in Person. A wannan rana, rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta, ba a nan Kano bane, ba a Najeriya Kano bane, duk duniya ce wannan rana irin ta yau 30 ga watan Julai da ta ware domin faɗakar da jama'a da ilmantar da su domin hani da fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara da mata, domin su ne suka fi rauni a cikin society, an fi azabtar da su, an fi safarar su. Hanyoyin da suke jan hankalin mutane ake fataucin su guda biyu ne: akwai pull factors, akwai push factors. Wannan pull factors, kamar yadda kai magana, yawancinsu abubuwa ne da suke attracting ɗin ka kai da kake nan, ake attracting, ake nuna maka abubuwan da rayuwarka da za ta fi inganta a halin da kake ciki idan kai wannan tafiya. Bi ma'ana, sukan zo da offers cewar ai akwai aiki a gu kaza, a zo a ɗauke ka, da kana nan gida kana ɗan aikin ka a asirinka a rufe, dare zai yi ka dawo gida, ko kuma safe ka fita ka je ka yi abin da ka yi ka dawo. To yanzu sai suka zo ma da wata siga cewar ai akwai aiki a ƙasashen waje, akwai aiki, za a baka albashi mai tsoka, akwai makwanci mai kyau, akwai abinci mai kyau. Wannan abun su ne ake kiran pull factor, sai su attracting ɗinka, sai ka yi shawara bari ka je ka samu wannan abun. Kuma wannan abun gaba ɗaya tsagwaron yaudara ce, babu tabbacin wani abin da aka faɗa ma. A ƙarshe sai ka zo ka yi cizon yatsa, ka yi da na sani dama baka je ba. Wayannan kuma push factors su ne wasu yanayi da mutum yake samun kansa na matsatsi ko rashin sanin abun. Misali shine zaka ga cewar ko saboda economic instabilities ko political instabilities da ake samu a ƙasa, ko kuma rashin knowledge na wannan illar safarar bil'adama ɗin nan, ko talauci, shi yake jawo mutane, yake tura su da su tafi su bar ƙasashen nan. To abin da muke jan hankali shine in ka yi haƙuri, duk abin da Allah ya rubuta ma rayuwarka zaka same shi, zaka same shi. Saboda haka ana jan hankalin mutane, wayannan abubuwa wallahi azimu tsagwaransa ƙarya ne, yaudara ce ake yi wa mutane. Domin idan an ɗauke ka, misali da kace professions kamar irin su likitoci, su malaman makaranta, su profession na football clubs haka, ka gane, akan ɗauki mutane, ko kuma yanzu ma sun fito da wata siga, sai ka ga a internet ana advertising akwai makaranta jami'a kaza ta ƙasa kaza, scholarship, za a baka scholarship, za a sama ma admission. A wannan safarar bil'adama kala biyu ce: akwai internal trafficking da external trafficking. Wannan external trafficking shine kamar wanda na muku bayani, ana ɗaukar mutane a kai su a Saudi Arabia da sauran ƙasashen Laraba da Europe countries, a je a azabtar da su. Kuma abin da ake roman bakan nan da ake ɗanɗasa musu ba shi suke zuwa suke samu ba. A ƙarshe su ƙarshe da ayyukan wahala, noma, don wasu ma ɗiban su ake su tafi yaƙi. Duk yaƙuƙunan nan na kamar Ukraine da ake yi da wannan, ana ganin baƙaƙen fatan mu, kuma duk a wannan salar suke tafiya. Wani lokacin wasu ne za su yi laifi, sai a ɗebo nan vulnerable da yake kun riga kun bar ƙasar ku, dama ƙasar da kuka shiga babu izini, ba takaddun shiga, ba visa, ba komai, illegal tafiya kuka yi, kun shiga ƙasar da ba taku ba, sai yadda aka yi da ku. Ita kuma wannan internal trafficking shine a ɗauko 'yan aikatau, misali 'yan aikatau daga ƙauye, akan ɗauko su a kawo su birni domin su zo su yi aikatau. Akan ɗauke su daga birni zuwa birni, kamar misalin a nan Kano ana ɗauko yara daga ƙauyukan mu haka, kamar su Ajingi, su Ɗan Hassan, su Kura, su Madobi, su Kanwa, duk yara ana ɗebo su a shigo da sunan Kano da sunan aikatau. Abin da yake ake ƙarshe a ƙarshe, wata mace ce za a samu ta je a tattara mata yaran nan biyar ko shida, wani lokacin har 10, su shigo cikin gari, tana rarraba su gidajen masu hali, su je suna aiki. Kiran da za mu yi a hukumance, na farko sai mu duba me alfanun wannan abun. A kwata-kwata babu alfanu, domin su iyayen suna fakewa ai za a yi auren yarinya, za a siya mata kayan ɗaki, za a mata waye, duk kuskure ne. Abin da ake so shine idan Allah ya baka ɗa, ya ɗora maka kiwonsa, ya ɗora maka haƙƙin kiwonsa, haƙƙi ne a kanka kai uba ka kula da 'ya'yanka. Idan an rasa uba, akwai uwa, in babu uwa, akwai 'yan uwan uba ko akwai 'yan uwan uwa. Haƙƙi ne a kansu su kula da tarbiyyar yaran nan. Yaran nan ana ɗauko su a kawo su, ana cin zarafinsu, A cikin birni. Wani lokacin zaka samu magidanci ne zai ci zarafin yarinya, wani lokacin zaka samu yaro ne ɗan gidan ko wani hadimin gidan ko masu shago anguwa da ake aikace aikacen yara da yake so omo, so mai, so sabulu. A nan masu shaguna suke amfani, ko kuma wasu haka a unguwa suke ganin yaran nan zai vulnerable a cikin society, ba su da gata, su yi amfani da wannan damar. Kuma abin da iyaye za su kiyaye shine abin da ake faɗa, ɗan nan da Allah ya baka fa, haƙƙi ne akan ka ka kula da shi. Akwai sana'o'i a gida ko a unguwa, a garinku, a ƙauye, musamman yanzu lokacin damanan nan. Akwai sana'o'i da zaki a gida, zaki ɗora yarki ko ɗanka zaka ɗora masa a gida yayi ba tare da tashi hankali ba. Amma a kasawa yarinya gyaɗa, dududu ba tafi kwano 2 ba, daga ajin gita taho birni Kano tana tallar gyaɗa, ba za ta koma ba sai bayan sallar isha. Ai ka sayarwa wanda yake neman ta dama.